Maza, yanda za ku gane mace ta daina son ku. Yanda za ku gane mace ta daina son ku, na farko shine mace za ku ga cewa mace tana da capacity son namiji kuma tana da capacity ƙin namiji. Yanzu yanzu mace za ta so ka, yanzu yanzu kuma za ta ƙi ka. Yanzu yanzu za ta ƙi ka. Yes, mace tana da wannan abin. So yadda za ka gane cewa mace ta fara son ka, kuma mace a hankali a hankali take daina son ka kafin ka ce me. A lokacin da mace za ta daina, mace kawai sai dai ka ga ta yi action, ta cire son ka, ta ce kawai ba ta yi. Lokacin da mace za ta ce za ta daina son ka, to lokacin she will stop making noise. Wannan abubuwan da zan lissafo ta daina maka su. Kafin ka ce mai, ka san cewa tana shirin ta ce maka ma'assalama, ba na yi. And she will have no regret a ciki. Na farko, idan ka ga mace ta daina kishi a kanka, ko kuma mace ba ta kishi a kanka, kishi yana nuna mace tana son ka. Idan ka ga mace ta daina kishin ka, ta daina kishin ka kwata-kwata, to malam, akwai question mark cikin al'amaranta, akwai question mark a cikin al'amaranta. Idan ka ga mace komai kai lafiya lau ne, komai kai eh ba damuwa, komai kai it's alright, komai kai ba ta korafi, ba ta surutu, ba ta yawan fushi, ba ta faɗa, komai kai lafiya lau ne a gurinta, malam, wallahi ta fara shirin rabuwa da kai, sannan ya fara ragewa ko ya ma ragu. Eh, haka muke mu mata, of course. Ta daina sa maka ido cikin al'amarinka, ba ta son sanin al'amarinka da ayi da ka ayi duk ɗaya, attraction ɗin da ke tsakanin ku, ta daina jin wannan attraction ɗin, yani there's this attraction, ya ta daina jin wannan attraction ɗin. Like mace in tana shirin rabuwa da kai, she don't make noise, ba ta surutu, ba ta wa'annan ƙorafe-ƙorafen da na faɗa muku. Eh, ba za ta sa maka ido ba, ba za ta kuma, duk abin da zaka is just normal to her. Yawan kiranka zaka ga ta bari, ta rage yawan kiranka, yawan shishshige maka ta bari. Duk abin ta san cewa zai burge ka, zaka ga ta dakata da yin su, ta ɗaga kafa da yin wa'annan abubuwan. Eh, ta rage yawan ta dinga maka surutu, ta dinga shishshige maka, tana maka yan maganganu da sauransu, yawan faɗa maka sirrinta ko kuma wani abu wanda ya shafi rayuwanta, zaka ga cewa ta ɗaga maka kafa da yin wa'annan abubuwa. Yana nuna alama ce na mace ta bar yinka, ta fara yinka, nema take kawai ta ƙyale ka. Eh, mace zaka ga cewa alaman da yake kuma ƙara nuna, za ga ba ta son nuna ka a mutane, ba ta son maganan ka, ba ta son yi ma mutane maganan ka, ba ta son faɗa mutane irin wannan abun ta daina yin su. To alama ce na mace ka fara fita a ranta. Eh, yes. So maza, idan ka ji babe ɗinka ko matanka tana maka wa'annan abubuwan, to wallahi abubuwan da ka san kana yi wanda baka kyautata mata ko kuma yana sa ta ji wa'annan abubuwan, to sai ka gyara in fa kana son wannan relationship ɗin fa. In ba haka ba, pip, sai dai ka nemi ka rasa. Allah ya sa.